Littafi Uku Bala'i, kashi na 42. To alhamdulillah. Ni da ke ne, ni kaɗai ne, ni da ke ne a ciki. Kar ki bari kunya ta yi miki sagegeduwa. Ki fito fili, babu wadda zai ganki. Kalle ni a matsayin ni kaɗai ne, babu kowa. Ki kalle ni a matsayin wanda shi ne a matsayin abokin rayuwa a gare ki. Anya kuwa? Ta faɗi haka a cikin zuciyarta da ƙyar. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, wato kashi na 4 da 1, ga mu cikin kashi na 4 da 2, wato 42. Za mu ci gaba da labarin Uku Bala'i kashi na 42 har ila yau daga taskar Ɗan Hamza tare da Dini Mina da ya rubuto. Ɗan yatsarta na tsakiya ne da ta ji ya kama baki ɗaya, ta ji wani irin shakin ya kama ta, duk wata ƙofa da ke jikinta sai da ya amsa. Rintsa idanunta ta yi tana mai jan numfashi kamar za ta shiɗe. Da sauri ta fara ambaton ya ilahi, ya ilahi, kafin ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ina, shigar zoben da ta ji cikin yatsanta ne kawai ya sanya ta sakin jiki sosai da ta yi, wadda ya sakar mata hannu ya sanya ta ta ja da baya da sauri tana maimaita numfashi. Buɗe idonta ta yi setin hannunta wanda take ji kamar ba nata ba. Duban hannunta ta yi, wani haɗaɗɗen zobe ne ta gani sai ƙyalli yake ta yi, mai ruwan gold, mai tsananin kyau da burgewa. Ji ta yi wani irin yanayi a zuciyarta. Da sauri ta dube shi, ita ma shi ɗin yake shi ma ita ɗin yake duba. Idanunsa sun kaɗa sun yi wani kala kamar ruwan me zan ce muku, sai sheƙi suke yi. "Please, my pretty, say something to me, please." Yayi magana da wata irin kwantacciyar murya wacce za ta iya rantsewa ba tasa ba ne in ba dan ta gan shi a gabanta ba. Sannan kuma leɓɓansa ne suke motsi cikin wani irin salo wadda yake ƙara rikita mata tunani da kunyarta. Hannunta ta ɗago mai zoben nan a ciki, ta fara kallon zoben tana taɓawa da yatsun hannunta. Wasu abubuwa ne ta ji kamar saƙo suna shiga jikinta a duk sa'ilin da ta murza zoben nan a hannunta. Haruffan da suke jiki ne suka ƙara sanya ta jin wani irin yanayi, suna ta ƙyalli tare suke ƙara suna ta ƙyalli tare, hakan ke ƙara sanya ma zuciyarta son zoben nan. Duniyar nan ina so ta zamo mu kaɗai ne. Ki dubi girman Allah, ki bani amsa. Ki dubi girma da faɗin da take ciki, ki saka a ranki cewa mu kaɗai ne a ciki, babu wadda zai faɗo ta cikinta ta hanyar so ba mu da bare ya ba mu wata matsala. Dam dam ta wani irin ji gabanta ya buga jin furucinsa. Zuciyarta ne ta miƙa mata wani mataki mai girma da nisa. Dr. Akil zuciyarta ta bankaɗo mata shi. Rintsa ido ta yi sosai, wani shashi na zuciyarta yana kawo mata shi, tana ƙara kambama shi a gare ta. Nan ta fara girgiza kanta a hankali, hawaye suka zubo mata a idanunta cikin gurbin ido. Ba za ta so ba, ba ta so ba, babu abin da zai ƙara rikita mata rayuwa a wannan lokaci mai girman gaske a gare ta. Tashin hankali take tsoro, ba za ta so ta sake komawa gidan jiya ba. So take duniyar nan a ce baki ɗaya ta ci gaba da wanzuwa a wannan mataki da take ciki a yanzu, amma ba ta tunanin hakan za ta kasance. Dole ta haƙura, dole ne. Kuka ta ji muryarsa kamar an hura ana hura sarewa. Ta ji baki ɗaya kunnuwanta sun ɗauka. Kunyarta ta ɗauki sautin muryar sosai, kawai ji ta yana mata yawo kamar za ta zube a ƙasa tana jinsa. "Mariya, kukan me kike haka? Faɗa mini please, ko na ɓata miki rai ne?" Yanayin da ta ga yana magana ne ya ƙara narkar mata da zuciya, tausayinsa ne ya ƙara samun matsuguni. Tana son sa, amma bata san yadda za ta yi da Dr. Akil ba. Shi ma ya mata halacci, ba za ta so a ce ta masa butulci ba. Girgiza kai ta fara yi. Ba yadda zaki, dole ne ki zaɓi ɗaya, domin mace ba ta auren namiji sama da ɗaya. Zuciyarta ne ta faɗa mata haka. Ta sa hannunta ta rufe kunnuwanta, ji take kamar furucin zuciyarta da take kamar a bayyane yake. Dr. Akil, ta faɗi a zuciyarta. Abinda bata sani ba shine maganar da ta yi a bayyane take. Dr. Karami ne ya tinkaro wajenta domin rarrashi. Jin abin da ta ce ne ya sa shi saurin jan birki, yana mai watsa mata wani irin kallo mai cike da tuhuma da zargi. Lokaci guda ji zuciyar shi na harbawa da sauri sauri. Rintsa idonsa yayi domin ya tabbatar, ya buɗe a kanta. Ita kanta jikinta sai da ta ji yanda kallon nan nasa ke kufula shi hakan ɗin. Hakan ne ya tabbatar mata da akwai abin da ta yi wadda ya sa shi ya mata wannan kallo daga idanunsa da ta gani. Ta dube shi da sauri ta kau da kanta, zuciyarta na wani irin da duka Mariya, da gaske kike? Abinda na ji kunnuwana suna faɗa mini gaskiya ne? Ya yi magana muryarsa da zafi a cikinta. Wani iri ta ji jikinta na mata. Ta fahimci laifin da ta yi, don haka ta girgiza kai, zuciyarta na rikicewa da tashin hankalin da take hangowa a idanunsu. Ji ta kanta na ƙara cakuɗewa, yana miƙa mata zuwa wani mataki wadda bata taɓa jin hakan a jikinta ba. Kar ki ce mini shi kike so, kar ki ce mini zuciyarki na gare shi, kar ki ce mini shi ne mai gurbin so a zuciyarki ba ni ba. Don Allah Mariya, ina mai roƙonki da ki buɗe bakinki ki sanar da ni gaskiya. Na san dai kunnuwa na abinda suke jiye mini ƙarya ne. Please don't say anything. Ya yi magana cikin jarumtakar zuciyar da yake jinta kamar za ta tarwatse. Numfashi yake ja a hankali. Da sauri ya ɗaga hannunsa duka biyu ya dafe kansa da yake wani irin jin yana juyawa, juwa na neman kada shi ƙasa kamar zai tarwatse gida biyu. Leɓɓanta ta tura cikin bakinta ta ciza da ƙarfi. Kuskuren da take ji take son ta aikata, wadda yake son ya zamo a mafarki ba gaske ba, ba za ta iya ci gaba da kallon Dr. Karami a yadda take ganin sa a yanzu cikin wani yanayin da take jin yana karya mata zuciya ba. Kai ne, kai ne. Abin da ta faɗi da ƙyar kenan, zuciyarta na yunƙurawa kamar za ta tarwatse. Hakan ne ya hana ta ƙarisa abin da ta yi niyyar faɗi. Ni ne, ni ne, ni ne mai Mariya, faɗa mana ni ne mai. Dan Allah ki buɗe bakin ki ki faɗi, ko zan ji zuciyata za ta rangwanta min daga ciwo mai tsanani da ta taso min a cikinta. Juyawa ta yi da sauri tana ƙoƙarin barin wajen, ya riƙo hannunta ya matse sosai har sai da ta yi ƙara mai ɗan sauti. Duban ta yi cikin idanuwanta da suka kaɗa suka yi ja. Ba zan sake ki ba har sai kin faɗa min matsayina. Ina son ka Dakta Ƙarami, ina son ka, kai ne mallakin zuciyata, amma ka sani ina tsoron butulci. A hankali ya sassauta mata riƙon da ya yi mata. Wani murmushi ne ya bayyana akan fuskarsa, ya shiga girgiza kai. Ba a so dole, sannan kyautatawa daban, shi ma daban, so ma daban, kyautatawa daban. Kar ki ce dan Dr. Agil ya taimaka miki a rayuwa hakan na nufin sai kin so shi. Ba haka bane. Ban ce kar ki so shi ba, amma ba wai wanda zai cutar da ke bane. A'a, ki ajiye batunsa a gefe, ki amshi so, mu rayu tare. Girgiza kai ta yi a hankali tare da ɗauke hawayen da suka zubo mata. Maganarsa ne ji take suna mata wani iri a zuciyarta da kunyarta. Leɓɓanta ta motsa alamun son magana, amma ta kasa, sai murza zoben hannunta take. Mariya, ya ambaci sunanta cikin wani yanayi mai tafiya da mamaki da al'ajabi. Duban shi ta yi, ganin yana kallon ƙofar gidansu ne ya sanya ta ita ma ta juya ta zare idanu wajen ganin Hafsat ne da ta leƙo, ko mayafi babu, ga tutsetsin ciki a gaban ta. Rintsa ido ta yi kafin ta dube shi, zuciyarta na dukawa da sauri. Kallon tuhuma yake musu dukansu biyu kafin ta ja numfashi ya dubi Mariya, wacce ita ɗin ma zuwa wannan lokacin ta dawo da dubanta gare shi. Ƙwalla ne suka kawo a idanuwanta, da sauri ta haɗiye su. Me kenan? Me ke faruwa ne Mariya? Hafsat ne fa nake gani, kar da yake ce mini. Shiru kawai ya cikin yanayi na tausayi tare da girgiza kai, domin ya tabbatar da zarginsa ganin yadda Mariya ta rikice. Allah ya kyauta, abin da ya faɗi kenan. Ganin Mariya ba ta da niyyar cewa komai, sake kallon Hafsat ya, wacce ita ma a daidai wannan lokacin idanuwanta na kansa. Kau da kai ya cikin faduwar gaba, da sauri ya juya koma motarsa. Wata katuwar leda ya ciro da ita ya ajiye gaban Mariya kafin ya juya da sauri ya koma motarsa, zuciyarsa na masa zafi sosai. Sakin baki ta tana kallon sa, ya ja motarsa bayan ya ɗaga mata hannu ya ce ya wuce. Sannan ta tsugunna ta sungumi ledar a sanye ta hanyar gida. Har zuwa lokacin Hafsat na tsaye a bakin ƙofa, ko motsi ba ta yi ba. Haba dan Allah Hafsat, haka da kike fa bai dace ba, zub da mutunci kike yi. Duk wanda ya ganki a haka dole zai miki wani kallo na daban. Gatsine gatse gatse ta yi kafin ta kalli hannun Mariya ta kau da kai. Menene naki a ciki? Ko kina tsoron kar Dr. Karami ya yi zargin duka ɗaya muke ne? Allah ya mini tsari da aikata mugun abu irin wannan. Mariya ta yi magana da sauri, zuciyarta na mata zafi game da rabewa wurin Hafsat ta shige cikin gida, zuciyarta da takaicin Hafsat duk da abin da ya faru da ita, amma har yanzu ba za ta yi karatun ta nutsu ba ta saita rayuwarta. Tana jin baƙin ciki da takaicin halin da Hafsat ta tsinci kanta a ciki na abin da ke taɓa mata zuciya, amma ita Hafsat ta kasa fahimtar ta. Ɗaukar da take mata ma samsam ba haka ba ne. Ita dai tana ɗaukan Hafsat ‘yar uwa ne, ciki ɗaya suke. Dini Mina uku bala'i, kashi na 42.
Wanda ya zo daidai da babi na 60. To, wannan takaitacce kenan. Babi na 60 cikin kashi na 42. Tunani take akan yadda za ta amshi Dr. Ƙarami lokaci guda bayan ta san akwai wata a ƙasa. Ya kamata kuma fa a ce zuwa wannan lokaci ta sauƙaƙa wa kanta domin samun nutsuwar zuciyarta. Amma ta yaya hakan zai kasance, ta yaya hakan za ta faru, bata sani ba, bata san yadda za ta ɗauki lamarin nan ba. Tana ji kamar bata kyauta wa Dr. Akil ba idan ta yi duba da yanayin da ke tsakaninta da shi. So daban, kyautatawa daban. Nan ta ji wani shashi na zuciyarta na ɗauko mata wani shashi na zancen Dr. Ƙarami da ya faɗa mata. Amma ai kyautatawa na haifar da so da ƙauna ga mutane biyu. Kuma ai kyautatawa yana cikin abin da ke haifar da so ga zukatan dangin rai. Ta yi faɗi haka tare da tura leɓɓanta cikin baki tana cizawa a hankali. Juyi ta yi daga kwancen da take tana mai da dubanta zuwa kallon sama. Sosai take jin zuciyarta da kwanyarta na miƙa mata wani mataki na musamman wanda za ta so a ce rayuwarta ya kasance har gaban abada, amma kuma ba ta zaton hakan. Ganin lamarin take kawai dai kamar labarin ƙanzon kurege ne, ba zai tabbata ba. Numfashi ta ja tana mai limshe idanuwanta. A hankali ta buɗe, ta ɗago da yatsun hannunta wadda ke ɗauke da zoben Dr. Ƙarami wadda ya sanya mata. Kallonsa take yi, zuciyarta na ƙara buɗewa da ƙaunarsa. Ji take duk wani gurbin so na zuciyarta Dr. Ƙarami na ƙoƙarin mamayewa. Cikin kwanakin nan tana jinta a wani mataki na daban a zuciyarta wacce ta cika da ƙauna zallarta. Za ta so a ce rayuwarta ta miƙe a haka, za ta so a ce rayuwarta ta ci gaba da tafiya a haka, amma ina akwai wani wajen da za a ƙi tafiyarta. Ta sani sarai alƙalamin ƙaddara zai iya zo zano mata wani abu mai girman gaske ya ɗora mata a matsayin jarrabe. Zuwa wannan lokaci ta riga ta saba sosai da sosai, ba ta tunanin akwai wata ƙaddaran da za ta faɗo mata rayuwarta har ta yi ƙoƙarin ganin ta cinye ta. Gabanta ne ya doka da sauri, ta miƙe tana ambatan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya Allah, ya Allah, ya ilahi, ya hayyu ya qayyum. Idanuwanta ta zaro, hannuwanta saman kirjinta, tana jin yadda bugun zuciyarta ke ƙara tsananta. Me ke faruwa? Ta yi magana tare da jan numfashi, ta shiga ƙoƙarin miƙewa, jikinta duk yana rawa, ya yi sanyi kamar an dudduke mata gabbai. Ji take wani yanayi. A hankali ta fara taka ƙafafuwanta, kanta ko ɗan kwali babu, yalwataccen gashin kanta a baje. Ƙirjinta yana tsananta bugu yadda zuciyarta ke tsananta bugu. Me ke faruwa? Ta faɗi haka tana zan numfashi da sauri, ta fara ƙoƙarin miƙewa. Ji ta yi duk ilahirin jikinta ya ɗauki sanyi, ƙafafuwanta kamar ba za su ɗauke ta ba. Nan ta fito waje ta zauna, zuciyarta na ta bugawa. Ta tsaya tana ajiyar zuciya. Umma ta gani zaune ta zabga tagumi, ta isa gare ta ta taɓa ta, amma babu alamun ta san da ta zo wajen. Umma, Mariya ta yi magana da sauti mai murya wadda muryar ta na haka. Ta jijjiga ta, ta ja dogon numfashi, ta ɗago da idonta da suka kaɗa ta dubi Mariya kafin ta kau da kai cikin wani tashin hankali na yanayi na damuwa. Umma, lafiya na ganki haka? Murmushi ta ɗan yi mata wadda kana kallo zaka gane na dole ne. Girgiza kai ta yi tana cizon leɓɓanta. Mariya, mahaifinki shi na tuna, wani mafarki na yi mara daɗi yanzu nan, ina zaune a nan ina gyangyaɗi, na ji tsoro sosai. Zare idanu ta yi jin abin da Umma ta faɗi, to ko dai wani abu na shirin faruwa ne, domin ita ma ta ji irin yanayin nan a yanzu. Zuciyar ta ya ƙara bugawa. Hannun umman nan ta kamo ta damƙe cikin nata. Ayya Umma, abba na baya cikin matsala, zuciyarta ne kawai take hasaso mata haka. Ina tsoro Umma, ya kamata a ce ko ina yake ya bayyana a gare mu, muna tsananin buƙatar sa. Haƙurin mu Umma. Mariya, to ya za mu yi da ƙaddaran Allah? Haka ya tsara mana rayuwarmu, dole a haka za mu karɓe ta, sai hakan ta faru da mu. Duk inda yake tsawon shekarun nan, Allah ya bayyana shi. Hawaye suka zubo wa Mariya da ke idanunta, ta sa bayan hannunta ta shafe su, ta miƙe kan ƙafafuwanta, tana jin zuciyarta wani irin yanayi. Mahaifinta duk inda yake baya cikin daɗi da farin ciki game da kwanciyar hankali. Tana jin fargaba da tsoro a zuciyarta, tana son ganin mahaifinta, tana so ta sa shi a idaniyarta sosai, take kewarsa. A kullum sai ta yi tunaninsa, tana son ta gan shi, tana so ya dawo cikin duniyarsu, rayuwarsu ya kasance tare, zuciyarsu Tana zafi a duk sa'ilin da ta tuno lokacin da mahaifinta ya bar su cikin mawuyacin hali. Ta sani ƙaunar da yake nuna musu ba zai sanya shi ya guje su ba. Ta tabbata akwai abin da ya sa shi barin su. Ya miƙa wani wajen tsawon lokaci mai girman gaske. To wannan kenan. A ɗaya gefe guda kuwa, saukar ta kenan daga keke napep, tana ƙoƙarin shiga gidan su Mariya ta ji an mata hon. Bata taɓa zaton hakan ba sai da ta ji an mata babu ƙaƙƙautawa. Ta juya ta kalli inda ta ji hon ɗin nan na tashi gefen ta gefen idanu. Dr. Akil ne a tsaye, kafarsa ɗaya na waje, ɗaya na cikin mota. Ware su ta gami da juyawa ta dube shi ba tare da ta ce ƙala ba. A hankali kulle motar ya shiga takowa gare ta. Hannayenta ta harɗe su a ƙirji tana kallon sa sama da ƙasa cikin yanayi na damuwa. Zuciyarta na siffanta mata tsari da halittarsa na cikakken namiji wadda ya haɗa duk abin da mace za ta buƙata a wajen namiji. Sanye yake da ƙananan kaya wadda suka kasance suit light blue wadda ta yi matuƙar yi masa kyau, hannunsa ɗaure da agogon ƙiran kamfanin Rolex mai tsananin kyau. Ta ja da numfashi sa'ilin da ta ji daddaɗan ƙamshin turarensa ya daki hancinta, ta kau da idonta daga barin kallonsa. Halin dai naki yana nan na shan ƙamshi, Basira. Dubansa ta yi gami da murmushin gefen kumatu. In dai ba mugun hali ne da ni ba, ai da sauƙi. Ta yi magana tana kallon wani gefe na daban. Nishin da ta ji ne ya yi mai sauti ne ya sa ta duban shi da sauri cikin alamun tuhuma. Yanayinsa da ta gani ne ya sauya baki ɗaya kamar wadda ba shi da lafiya. Leɓɓansa ya tura bakinsa. Ban san me zan ce miki ba, Basira. Na san kin fahimci halin da nake ciki kan ƙawarki. Ina son ta sosai, zuciyata tana da kun son ta. Ya kamata zuwa wannan lokaci a ce ta bani dama. Zanta nake yi so zallarsa. Tun da ya fara magana take kallonsa da mamaki, namiji har namiji, amma so ya mai da shi wani iri. Kau da kai ta yi, zuciyarta na jin haushin yanayin da ta ga yana nunawa a kansu. Dr. Akil kenan, ni fa lamarin nan naku na rasa gane kansa. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kun sa min ƙawata a gaba, sai firgita ta kuke yi, kun hana ta sakat. Bayan kuma ku kanku kun sani babu yadda za a yi dukkan ku ku aure ta, dole dai ɗaya daga cikin ku ne zai aure ta. Ni nake son ta, Basira, amma ta kasa sanin haka, su ma sauran ai son ta suke yi. Ko ya dai ya kamata a ce kun kafa teburin sulhu tsakaninku, ku bar wa ɗaya daga cikin ku. In ba za ku iya ba, to sai ku rabu da ita, wani ya aure ta daban, tunda kun kasa haƙurar da zuciyarku akan santa. Girgiza kai yayi yana jin yadda zuciyarsa ke ƙara buɗewa da son Mariya. Ya lura har yanzu Basira bata san so ba, shi yasa bata ɗauki lamarin nan nashi da girma ba. Zan kama kafa da ke. A'a, ban yarda ba. Saboda me? Ba zan iya ba gaskiya, ba zan takura wa ƙawata ba. Rintse idanunsa ya kafin ya buɗe su a kanta da wani yanayi na kallon da yake mata sosai da sosai. Zuciyar shi na mika mishi mataki mai girman gaske. Kunyansa na jin yana yawo da shi wani shashi na daban. Ta buɗe masa shafi shafi masu lamarika masu girma. Zan takura miki. Ya faɗi haka da wani irin yanayi a muryarsa. Ita kanta sai da ta ji tsigar jikinta ta miƙe, ta ja numfashi. Za ki iya takura mini. Wai za ka iya takura mini man, amma bana tunanin takurar taka za ta yi amfani. Dole za ta yi amfani in ki dai hakan kika yi. Ki rubuta ki ajiye, daga yau ina tare da ke har ranar da burina zai cika. Ya faɗi haka muryarsa da zurfi a cikinta. Dubansa ta yi da murmushi a fuskanta tare da cewar mu zuba mu gani. Ita ma ta faɗi haka da murya mai sauti. Da sauri ta juya ta doshi ƙofar gida, gabanta na faɗuwa. Ta ji a jikinta kallonta yake yi, inda ta ji ƙafafuwanta kamar za su zub da ita. Dr. Akil me yake nufi kenan da ita? Sai da ta ji wani iri a jikinta, ji take kamar wani abu na shirin faruwa. Kunyarta ne take yamutsewa, zuciyarta na matsewa, tana miƙa mata mataki mai girman gaske. Ta shiga cikin tsoro ba kaɗan ba. A haka ta shige cikin sauran gidan, ta jinginu da bango tana mai da numfashi, idonta a limshe. Sai da ta shafe daƙiƙu kafin ta ja kafanta wadda ta ji sun mata sanyi ta shige cikin gida. Babu kowa a tsayin tsakar gida, haka ya bata daman zarcewa ɓangaren su Mariya. Bakinta ɗauke da sallama, ba a amsa mata aka yi ba, hakan ya sa ta ta sake sallama, nan ma ba a amsa ba. Labulen ta ɗaga tan ta hango Mariya rigingine, idanuwanta na kallon saman ɗaki. Da sauri ta zare takalmar tata ta shige ɗaki ba tare da ta sani ba har ta zauna bakin gado. Hannunta ta kalla, zoben da ta gani ne yasa ta zare idanu cike da mamaki. Ga dariya na ƙoƙarin ƙwace mata.
yi saurin sa hannu ta rufe bakinta sai da ta gama karewa zoben kallo, sannan ta ɗaka mata duka. A firgice ta miƙe tana shirin zurawa a guje. Ganin Basira ne ya sa ta saki jiki ta yi ƙasa ta zauna tana mai da numfashi game da dafe ƙirji. Tsaki ta ja haɗi da cewar, "Allah da ya kyauta miki, wannan sai ki firgita mutum ya zura da gudu." Dariya Basira ta yi game da kamo hannun Mariya mai zobe ta kalla, ta ɗaga idonta ta kalle ta cikin tuhuma tana mai sakin murmushi. Hakan da Mariya ta gani ne yasa ta fisge hannunta, ita ma tana dariya. "Mariya," Basira ta yi magana da murya mai zurfi kafin ta dafa kafaɗunta, muryarta ya yi ƙasa sosai. "Ya kamata zuwa wannan lokaci ki san matsaya a rayuwarki, ba za ki tabbata a haka ba fa. Dole a daidai wannan matakin da kike kai a halin yanzu, ƙuruciyarki za ki duba, kar ki yasar da ita a banza a wofi wajen tsayuwa sawa kanki tunani da damuwa. Na roƙe ki don Allah ki tsaya ki san abin yi. Umma za ki duba, na san ta fi ki shiga tashin hankali akan wannan lamari, sai dai ba za ta nuna miki ba ne." Suke rashin fahimta Mari yake duban ta. "Wai shin me kike nufi ne?" "Kin fi kowa sani abin da nake nufi akan maganar nan, Mariya, da waɗannan mutane. Ya kamata ki tsaye da guda ɗaya, ki tsaye da gwani. Kin ga yanzu haka Dr. Akil na ƙofar gidan nan, don na tabbata ya daɗe da zuwa. Na tarar da shi." Da sauri ta dafa ƙirji game da zaro ido waje. "Waje fa kika ce, Basira? Na shiga uku." "Baki shiga uku ba, zaɓi ɗaya ne a gare ki." Shiru ta yi tare da rintsa idonta kafin ta riƙo hannun Basira. "Akwai matsala, akwai abin da baki sani ba wadda na ɓoye miki. Maganar gaskiya, ina tsoron yanayin da muke ciki. Kin san a halin yanzu Hafsat tana ɗauke da juna biyu, kuma Uzaifa ne sila." Fisge hannunta ta yi ta miƙe tsaye, jikinta har yana ɓari, ta dube ta idanuwanta a waje. Leɓɓanta sai motsi suke, alamun tana son magana ta kasa. Numfashi ta ja kan ta rintsa ido ta buɗe. "Me kike so ki ce mini, Mariya? Uzaifa ɗin da na sani? Ya rabbi." Dafa kanta ta yi game da komawa ta zauna, zuciyarta na ƙara jin ƙuna da raɗaɗi ba kaɗan ba. Girgiza kai ta yi kafin ta ƙara cizon leɓɓanta. "Basira, alfarma nake nema." Ta yi magana tare da kamo hannunta. Basira da jikinta ya gama yin la'asar ta sake kallonta, ta sarƙe ta tana faman jin wani yanayi. Maganar da take so ta mata ya mata matuƙar nauyi. Maganar da take so ta faɗa wa Basira bata san ya za ta ɗauke ta ba. Tana tsoron ta ki amincewa, ba ta son ta ji wani abu na rashin jin daɗi ya gilma tsakaninsu in ta ji buƙatar ta. Ta ɗago da idonta da suka kaɗa ta dubi Basira, wacce ita ma zuwa wannan lokaci baki ɗaya hankalinta ta maida shi wajenta da idanuwanta wadda suke ta zagayawa da ita a gare ta a kanta. Tana jin yadda zuciyoyinsu dukansu biyu yake ta faman bugu da sauri-sauri. To, na bar ku lafiya. Mu koma ɗaya ɓangaren mu gani domin jin yadda za ta kasance cikin babi na 61 a cikin littafin Uku Bala'i, kashi na 42. Numfashi ta ja mai zurfi kafin ta tura leɓɓanta inda ta dube ta. Zuciyarta yana ta harbawa sauri-sauri, fargaba da tsoro suka ƙara daɗuwa a gare ta. Tana hango rashin yadda da amincewa gami da rigima a cikin idanun Basira, wacce ta yi mata fakare tana sauraron ta da kallon tuhuma. Ya za ta ɗauki wannan lamari idan na sanar da ita? Anya za ta yadda ta amince da buƙatata? Mariya, ki faɗi abin da ke ranki mana. Ta ƙara matse hannun Basira cikin nata. Me ke faruwa ne? Ta yi magana wadda ya faɗar mata da gaba ta ci gaba da magana. "Basira, ki auri Dr. Akil mana." Ta yi magana tare da rintsa idonta, cikin jikinta take jin wani irin yanayi, zuciyarta na ƙara matsewa da yanayin da yake miƙa mata wani mataki mai girman gaske. Dariya Basira ta cikin rashin bawa batun muhimmanci, take kallon Mariya da idonta suke rufe. "Ban gane me kike nufi ba, Mariya, kin san kuwa abin da kike cewa?" Buɗe ido ta yi da sauri waɗanda suka kaɗa suka yi zaƙa. Ganin hakan ne yasa Basira nitsuwa tana kallon ta. Lokaci guda zuciyarta ta buga cike da tsoron da ya mamaye duk ilahirin jikinta. Ga baki ɗaya ta shiga damuwa. Gyaɗa kai Mariya ta yi kafin ta motsa leɓɓanta. "Ki taimaka, ki taimake ni ki auri Dr. Akil, Basira." Ta sake faɗi tana ƙara kusanto Basira. Fisge hannunta ta yi gami da miƙewa. Kallon Mariya ta yi da wani yanayi kan ta ja da baya. A halin yanzu kallo take mata mai kama da na tsoro. Ita kanta Mariya ta tsorata da kallon da Basira ke mata. Miƙewa ta yi tana takowa gare ta, ta riƙo hannunta tare da ƙara sarƙewa da nata. "Ki taimaka, Basira, ki aure shi. Wannan hanyar ce kaɗai nake hango mana mafita a gare ni da kowa ma." Kallonta ta yi baki buɗe, wadda kwanyarta ke zi mata wani irin yanayi. Mataki ne mai ƙoƙarin ƙona mata kwanya. Zuciyarta na ƙara harbawa da sauri-sauri. "Ki taimaka ki aure shi, na san za ku dace kuma za ku so juna." "Ba zan iya hakan ba, Mariya, ba zan iya wannan cin amanar ba.
Ta yi magana haɗi da fisge hannunta tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Da sauri Mariya ta riko ta, ta juyo da ita, idonta sun kawo ƙwalla. Da sauri cikin rawar murya Mariya ta fara magana. "Kar ki ce cin amana ne wannan. Babu zancen cin amana a wannan lamari. Ni ce na amince miki kuma na san ba haramun ba ne. Don haka ki taimaka ki amshi buƙatata. Hakan ne zai tabbatar da amincin ƙawancenmu. Ki haƙuri, ba zan iya ba Mariya. Ki taimaka ki auri Dr. Agil Basira. Ba za ki da na sani ba. Ni za ki taimakawa Mariya." Da sauri ta kai hannunta ta rufe mata baki haɗe da girgiza kai, hawaye na zubo mata kan fuska. Ko matar mijina za ki zama Basira, ba zan taɓa da na sani a kanki ba, domin na san halinki kuma na san ba za ki taɓa abin da zai cutar da ni ba. Matsayin ‘yar uwa kike a wajena, kina da matsayi mai girma a gare ni. Ki amshi buƙatata, ki daure, kar ki ce da ni a'a. Rintsa ido ta tana jin zuciyarta na miƙa ta zuwa wani mataki mai girman gaske. Baki ɗaya komai ya cunkushe mata, ta rasa tunanin da za ta yi. Bata taɓa zato ko tsammanin Mariya za ta zo mata da wannan buƙatar ba a gare ta. Inda ta san hakan za ta faru da ita, da me zai kawo ta wannan gida? Amma ina, alƙalamin ƙaddaranta ya zano mata wannan rubutun da ya rubuto mata wadda dole sai ta karance shi. Anya babu cin amana in ta yadda da batun Mariya? Anya hakan ya dace? Ba ta jin son Dr. Agil a ranta, ba ta jin sun dace a tsakanin ita da shi. Idan kuwa ta amince ta yadda, shi fa, a yadda ta ga yana matuƙar son Mariya, anya zai dube ta da idanun kirki har ya amshe ta matsayin matar aure a gare shi? Ina, ba za ta yadda ta je inda ba a son ta ba, ba za ta yadda ta je inda ba za a ga mutuncinta ba da kimarta ba, ba za ta yadda ta shiga gidan da za a dinga mata kallon kamar dole aka masa ba. Nazarin da take yi kenan a zuciyarta cikin yanayi na tsoro da fargaba na ƙara bayyana a gare ta. Mariya ta cancanci fiye da haka, wadda za ta so a ce sanadinta ta samu farin ciki, za ta so a ce sanadinta rayuwarta ta sauya, za ta so a ce sanadinta ta dawo mai armashi, za ta so a ce sanadinta, sanadinta, sanadinta. Amma ta yaya hakan za ta kasance? Ba ta tunanin Dr. Akil shine auren Dr. Akil shine mafita ga Mariya. Kamar Mariya ta san nazarin da take a zuciyarta, ta dube ta cikin ƙara narkar mata da murya da son biyan buƙatarta da take ciki, wadda duk da tana jin wani yanayi a zuciyarta. Ki daina shakka ko fargaba kan Dr. Akil, Basira. Zai so ki, zai so ki, ba zai taɓa wofantar da ke ba, zai mutunta ki, zai miki abin da ya kamata, zai miki so ba kaɗan ba, zallar so zai nuna miki. Kar ki ce za ki saka wa zuciyarki fargaba ko shakka ko tsoro akan haka. Hannu ta sa ta ɗauke mata hawayen da ke fuskanta tare da kallonta, tana ƙoƙarin zaunar da ita, amma ta ƙiya, ta ƙwace kanta. Zan tafi gida Mariya, kaina ciwo yake. Dan Allah ki rabu da ni, zan yi tunani. Ban yarda ba Basira, ba zan taɓa yarda ki fice daga gidan nan ba har sai kin amsa min buƙatata. Idan kuwa har baki amsa mini ba, na tabbata amincin da ke tsakanina da ke bai kai ya kawo ba kenan. Wallahi, wallahi tallahi Basira, ko mijina da nake aure, kaddara ina da mijina ya aure, ko shi kika nuna kina so, wallahi zan yarje miki ki zamo matar mijina. Da mamaki Basira take duban ta, fuskanta na sakin murmushin da ya fi kuka ciwo. Ta kamo hannun Mariya ta sa a nata. Ki daina kiran amincin da ke tsakanina da ke bai kai haka ba. Ki daina danganta shi da lamarin nan. Na ce miki ki bar ni na yi tunani. Babu yadda za a yi na amsa ma wannan buƙata lokaci ɗaya Mariya. Ba fa abu ne mai sauƙi ba lamarin nan. Ki duba da kyau ki gani. Dr. Agil ba shi ya ce yana so na ba. Ke fa yake so. Kina tunani idan ya ji wannan batun zai yarda da batun, ya dube ni da kima da mutunci, ya amshe ni a matsayin da kike ƙoƙarin ki ɗora ni a kai? Ki tunani mana. Murmushi ita ɗin ma ta yi, zuciyarta na ƙara matsewa. Alƙawari na yi miki, zai so ki, ko da bai taɓa son da bai taɓa yi ma wata ƴa mace ba. Ya isa haka Mariya, maganar ta isa haka. Ki daina danganta kalmar so a wannan bahagon tunanin nan naki mara tushe. Ke ce mace ta farko kuma ta ƙarshe da Dr. Akil yake yi wa son da ba zai ƙara yi ma wata ƴa mace ba a duniyar nan. Na ƙaryata ki ta nan Basira, na ƙaryata ki a wannan matakin. Na ce miki idan kika amince da Dr. Akil zai miki so fiye da wadda ya mini a filin duniyar nan. Ki rubuta wannan ki ajiye. Ni dai burina ki amince. Kanta ta dafe da take ji yana sara mata. Maganganun Mari yana ƙoƙarin sa mata ciwon kai. Bata san yadda za ta yi da ita ba, amma har ga Allah, Allah na gani, zuciyarta na fargaba kan lamarin nan.
Ki je ki samu yardansa, idan ya amince ni ma na amince. Tana faɗan haka da sauri ta ƙwace kanta ta fice daga cikin gidan ɗakin kai. Zuciyarta da kwanyarta hayaƙi suke kamar za su kama da wuta. Ta juya mata kafafuwanta, ji take suna ƙoƙarin zub da ita, ga zafi da take ji tun daga ƙasar ruhinta har zuciyarta. Duk abin da ke faruwa kamar a mafarki take gani ba gaske ba. Leɓɓanta ta tura bakinta ta ɗan ciza game da rintsa ido. Ta kai Mariya ta yi game da jan kafafunta da take jin sun mata nauyi suna ƙoƙarin kasa ɗaukar ta, ga hayaniyan da take ji a kunyarta wadda take ji suna harbawa da sauri-sauri. Rintse idanunta ta yi ta isa bakin gado ta zauna tana faɗin, "Ya hayyu ya qayyum, rahmatika astagisu, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram." To alhamdulillah, shi ma duka duka a nan zan dakata, mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke. A huta lafiya.